سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 22 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiya. Kamar da aka saba a wannan rana muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'ani Alqur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, daga nan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma muna cikin suratu Ali Imran. Mun fara aya ta 18, za mu ƙara komawa kanta don mu ƙarasa ta. Na bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida, ma'anan bayyana li khalqihi, ya bayyana ma bayinsa bidala'ili ta hanyar dalilai, wal ayat da ayoyi, ya tabbatar musu da cewa annahu la ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai shi, ai la ma'budu fil wujudi bi haqqin, babu wani abin bauta fil wujudi a cikin wannan halittun gaba ɗaya, bi haqqin da gaskiya da cancanta, illa huwa, sai shi shi kadai. Domin ba wanda yayi abin da ya cancanta abota mai in ba Allah ba. Duk wanda za a bauta mawa to ba abin da yi wanda zai sa ya cancanci bauta din. Babban abin da yake sa ya sa Allah ya cancanci bauta shine halitta. Shi ya samar da kowa, ya ba shi rayuwa, kuma yake riƙe da rayuwar kowa. Saboda ya zama wajibi a bauta masa. Amma duk wanda ba shi ba, ba abin da yi, shi ma yin shi akai. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Ba wanda su wanda ake bauta mawa na ƙarya ba su halicci komai ba, su ma halitta su akai. Saboda ba wanda ya cancanci bauta illa huwa, sai shi. Wal mala'ikatu, ay wa shahida bidhalika al mala'ika, mala'iku ma sun shaida bil iqrar, sun tabbatar da haka, tunda su sun gani sun ji. Wa ulul ilmi, haka ma abota ilmi malamai kenan, min al anbiya daga annabawa, wal mu'minin da mu'minai, bil i'tiqadi wal lafz, sun kudirce haka kuma sun faɗa, shine al lafz. Qa'iman bil qist, kuma lallai Allah yana tsaye da adalci, bi tadbir masnu'atihi, wajen jujjuya ababen da ya halitta.
Duk wani abin da Allah yake cikin bayansa to yana yin shi ne akan adalci. Wa nasabahu alal hal, wannan qa'iman din an mai nasaba akan hal min ad-damir al-waqi ibada illa sahibul hal din shine damir da ya fado bayan illa, la ilaha illa huwa qa'imun bil qist kenan. Babu an bauta da gaskiya sai shi wanda yake tsaye da adalci. Fi hizi shahadati bi, to wannan qa'iman bil qist shi ma ya shiga cikin abin da aka yi shaida da shi. Babu an bauta da gaskiya sai shi, mala'iku ma sun shaida, kuma malamai ma sun shaida, wal qiyam bil qist, kuma Allah ya shaida cewa ya tsayu da adalci. Wal amilu fil hal, madmun al jumla shine al amil fil hal. Wannan qa'imun bil qist din yana da irabi guda uku da zai iya ɗauka. Na farko shine mana ya ambata mana zai zama hal na zamirin da yake ba da illa, ay la ilaha illa huwa qa'imun bil qist. Zai iya zama kuma hal ne na fa'il na shahida, shine lafzul jalala, shahidallahu qa'iman bil qist, ay shahidallahu hala kaunihi qa'iman bil qist. Zai zama kuma hal ne ko kuma ba hal ba, sifa ce ta ilah. Min babi raba tsakanin sifa, alfasl bain al-mawsuf wa sifa, ay la ilaha illa ilaha qa'iman bil qist illa huwa. Babu wani abin bauta da yake tsaye da adalci wajen jujjuya bayansa sai Allah. Duk wani hukuncin Allah adalci, hukuncin shi na shari'a da kuma hukuncin shi na halitta. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ko kalmar mahalicinka ta cika wajen gaskiya da kuma adalci. Gaskiya a wajen labarurrukan da Allah ya bayar gaba ɗaya gaskiya ne, wa adlan kuma fil ahkam, duk wani hukunci da Allah ya yi a cikin bayansa to wannan hukuncin adalci. To a wannan fuskokin guda biyu sai zama shaidar an yi shaida ne akan abu guda biyu, akan wahadaniya da kuma alqiyamu bil qist. Kamar an ce shaidar lahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi annahu la ilaha illa huwa wa annahu qa'imun bil qist. An gane ko? Allah da mala'iku da malamai sun shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai shi, kuma sun shaida cewa Allah din yana tsaye da adalci, ai bil adli, da adalci. Sai ce la ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai shi. Karrarahu li ta'kidan, ya maimaita wannan jumla ta tauhidi saboda karfafawa. Al-aziz shine mabuwayi fi mulkihi, a mulkinsa. Al-hakim mai hikima fi sun'ihi, wajen halittunsa. Fal'izzatu tula'imul wahdaniyya, izza ta dace da wahdaniyya, kasancewa shi kadai ne, izzar ta sa ya zama shi kadai. Wal hikima, ita kuma hikima, tula'imul qiyamu bil qist, ta dace da tsayuwa da adalci. Dama abin da ke kawo adalci shine mene? Shine hikima ko? Fata bihima li taqriril amrayn, sai ya zo da su dan ya tabbatar da wayannan al'amuran. Wato ya zo da siffa ta al'izza dan ya tabbatar da wahadaniya, shi kadai ne aziz. Sannan ya zo da siffa ta al-hikima dan ya tabbatar da adalcinsa. Yasa kada ka kuskura ko da wasa Allah ya hukunci kai tunanin hukuncin bai dace ba, domin wanda yake hukunci bai dace ba shine wanda bai da hikima kuma bai da adalci. Yasa sukar shari'ar musulunci da tsarin musulunci yake da hatsarin gaske, saboda yakan iya warware imani. Domin wanda yake hukunci a ce bai yi ba shine ko dai azzalimi ko kuma wanda yake jahili mara hikima. To shi Allah yana da ainihin hikima, saboda duk hukuncin da yayi adalci. Na'am. Sai ce fa'ida tun ga wata fa'ida, wa qad warada fi fadli hadhihi al-aya, ya zo a cikin fallar wannan ayar annahu alaihi salatu wassalam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala yuja'u bi sahibiha yawm al-qiyamah, za a zo da wanda ya karanta wannan ayar kuma ya kudirce ta ran tashar kiyama. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla inna li abdi hadha indi ahad, wannan bawan nawa yana da wani alƙawari a wajena, wa ana ahaqqu biman waffa bil ahd, kuma ni ne mafi cancantar wanda ya cika alƙawari. Adkhilu abdi aljanna, ba ku shigar da bawana aljanna. Wannan alƙawarin shine alƙawarin kai ma ka ce ka shaida babu an bauta sai da gaskiya sai Allah, kamar yadda aka ce mala'iku sun shaida Annan malamai ma sun shaida, kai ma ka ce ni ma na shaida. Sai ce wa huwa dalilun ala fadli ilmi usuluddin. Wannan dalili ne da yake nuna falalar ilimin usuluddin. Na ce usuluddin shine ilimi na aqida, wa sharafi ahlihi, da kuma girman ma'abutansa. Ilimin aqida shine ilimi mafi girma kuma mafi mahimmanci a gurin dan adam. Duk duniyan nan babu wani ilimi mafi girma mafi muhimmanci sama da ilimin sanin Allah. Ko muta ko an yadda ko ba a yadda maka abin yake. Domin ana gane mahimmancin ilimi ne ta hanyar gane abin da za a samu in an yi shi, da kuma abin da za a rasa in an rasa shi. Daga nan ke gane girman ilimi. Ina ilimin nan me zan samu, sannan kuma in na rasa shi me zan rasa. So wannan shine. Sannan kuma akan gane girman ilimi ta hanyar girman abin da ilimin yake da alaka da shi. Ilimin aqida da tauhidi shine mabudin aljanna. Saboda wannan ilimin shine zaka sani, ka kudirce, kai aiki da shi, ka shiga aljanna. Duk wanda ya mutu ba akan tauhidi ba to ba shi ba aljanna har abada. Allah ya kiyaye mu. Ba ku ba abin da muke nema a duniyar nan sama da aljanna ko? To haka ku babu ilimi mafi muhimmanci sama da ilimin da zai gadar maka da aljanna. Aljanna da in ka shiga har abada ba za ka fita ba. In kuma mutum ya rasa ilimin tauhidi, bai san shi ba, bai kudirce shi ba, to zai yi asara aljanna kenan, ko ba ka ba ne? Kaga babu ilimin da yake samar rashin shi yake da asara mai girma kamar rashin tauhidi. Sannan kuma wannan ka'ida ce ta hankali, suna cewa sharaful ilmi bi sharafil ma'lum. Kowane ilimi na da girma gwargwadon abin da ilimin yake da alaka da shi, gwargwadon girman abin da zaka sani, gwargwadon girman ilimin. Misali, idan mutum ya je ya yi karatu na ainihin ƙere-ƙere, na injiniya, na ɓangaren ƙere-ƙere, har ya zama zai iya ƙera mota da gyara ta, kaga iliminsa kacokan yana da alaƙa da mene? Da mota ko? Yawwa, ilimin yana ƙwaƙwalwarsa, ma'alum ɗin nasa abin da ya sani shine mota. To gwargwadon matsayin mota da girman mota da mahimmancin mota a gurin mutane, gwargwadon yadda ilimin nashi yake da girma, ko ba ka ba ne? Kuma gwargwadon roman da zai samu sakamakon wannan ilimin. Idan wani shi kuma ya je ya karar da rayuwar shi wajen sanin yadda ake yin keke iri-iri, da keken yara da ta manya da ta guragu, kaga shi ma ilimi ne ko? Kuma yana da amfani. Amma ko ba a tambaye ka ba, ka san, ko ba faɗa maka ba, ka san cewa wancan na farkon ilimin shi ya fi muhimmanci, ko ba ka ba ne? Saboda me? Saboda mota ya sani. Mota ta fi me? Ta fi keke. Kisa wanda ya san mota ya fi wanda ya san keke, ko ba ka ba? Wanda kuma ya san jirgin sama shi kuma fa, shi kuma ya fi wanda ya san mota, kuma ya fi wanda ya san mene? Keke. Ina gaba wanda yake shakka kan wannan ko? To shine ma'anar sharaful ilmi bi sharafil ma'lum. Girman ilimi yana da alaka da girman abin da ka sani. In abin da ka sani babba ne, to ilimin sai ya zama mene? Babba mai muhimmanci. Idan kuma abin da ka sani ƙarami ne, to ilimin naka ƙarami ne. So idan mun fahimci wannan ka'idar, to ilimin aqida da tauhidi wa ake sani? Allah shine farkon wanda ake sani ko? To akwai wanda ya kai Allah girma? Huwal akbar wal a'zam wal ajal, ko ba ka ba ne? So kaga ashe ilimin da ke da alaka da Allah yafi kowane ilimi girma, tunda Allah yafi kowa girma. Kaga ba wanda zai ja yau wannan. Ba wanda duk abin da ka sani a duniyar nan, ka san wani ɓangare ne cikin halittun wa? Cikin halittun Allah. To shi kuma wanda ya san Allah, to shi Allah mai halitta ya sani. To ka haɗa wanda ya san mai halitta da wanda ya san halitta? Ai bambancin kamar yadda yake, ba za ka haɗa Allah da bayinsa ba, to ba za ka haɗa Allah da ba za ka haɗa wanda ya san Allah da wanda ya san bayin Allah ba. Ai ko a cikin mutane akwai wanda sanin shi ya fi girma sama da sanin wani. Yanzu mutum biyu suka je Abuja, ɗaya ya san mai gadi a gidan shugaban ƙasa. Kaga wannan yana da muhimmanci ko? Ya lalle zai iya shiga gidan shugaban ƙasa amma ya kwana ɗakin masu gadi.
Ya fi dai wanda bai samu gurin kwana ba ko? Kuma zai dawo alfahari ce ai a gidan shugaban ƙasa na kwana, duk da fa a ɗakin mai gadi ya kwana. So za ka haɗa wanda ya san mai gadin shugaban ƙasa da wanda ya san shugaban ƙasa? Sani na hakika, kaga shi wanda ya san mai gadin shugaban ƙasa a bakin gate zai tsaya. Wanda ya san shugaban ƙasa ba ciki zai wuce. Kaga girman ilimin, girman gwargwadon girman shugaban ƙasa, gwargwadon girman mene iliminsa da saninsa. To haka duk wanda ya san Allah, to shi kuma iliminsa ya fi duk wani ilimin duniya da ka sani, domin duk abin da ka sani kana sanin abin da Allah ya halitta ne. To wanda ya san Allah shi kuma Allah ya sani. Saboda ka babu ilimin da ya fi wannan ilimin muhimmanci. Kuma mutum ba zai gane haka ba sai nan gaba, sai an je lahira ko? Lalle sai an je lahira zaka gane cewa haka abin yake. Amma tun a nan duniya ma haka abin yake. Yasa zaka ko a Qur'ani kamar yadda muka sha bayani, zaka ayoyin da suke magana kan Allah da siffu sunayen Allah da siffofin Allah da halittun Allah su ne ayoyi mafiya girma ko kuma surori mafiya girma. Ka duba ayatul kursi, me yasa ta zama a'zamu aya fil Qur'an? Saboda gaba ɗayanta magana take kan Allah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Gaba ɗaya la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe ce wa huwa al-aliyyul azim. Ba ai magana kan kowa ba cikin ayar sai Allah, sunayensa, siffofinsa, ayyukansa. Haka suratul ikhlas aka ce ta'dilu thuluthal qur'an, tana daidai da ɗaya cikin uku na Qur'ani, saboda siffa ce ta Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Aka yi ta kanta Fatiha, daga ce ita ce a'azamu suratin fil Qur'an, saboda gaba ɗayanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. To shine abin da malai yake nufi, ya ce wa huwa dalilun ala fadli ilmi usulid dini wa sharafi ahlihi. Wannan dalili ne akan falalar ilimin sanin, an ce usuluddin shine aqida, asalin addini, tauhidi kenan, wa kuma wa sharafi ahli da kuma girman mabutansa. Wa ruwiya an Sa'id bin Jubair, an rawaito daga Sa'id bin Jubair, babban tabi'i dalibin Abdullahi bin Abbas, annahu kana fil Ka'bati 360 sanaman. A Ka'aba akwai gumaka 360. Falamma nazalat hadhihi al-ayatu, falamma nazalat hadhihi bil Madina, lokacin da wannan aya ta sauka a garin Madina, kharrat al-asnamu allati fil Ka'bati sajida, dukan gumakan da suke cikin Ka'aba suka faɗi suka yi sujjada. Na'am, sai Allah ce
إن الدين عند الله الإسلام.
Na'am.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Na'am.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Na'am, har ya ce wa minat shubuhati, da shi shubuhi da ake yadawa, da'awa ahli diyanati al-ukhra annahum ala shay. Da'awar mabota wasu addinai wanda ba musulunci ba suka yi ikirarin da'awar cewa su ma fa suna kan wani abu na addini. Lalle ya kamata a dinga girmama su ko kuma a girmama addinin su a matsayin addini. Har ma zaka ji suna cewa addinai guda uku na sama. Misal Yahudi wan nasara, kamar Yahudawa da nasara suna ganin cewa su ma addini suke. Wali raddi zalika, dan ayi raddin wannan shubhar, qala Allah ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce inna ad-dina, lalle addini almardi wanda aka yadda da shi, yaddajjan addini, inda Allah, a gurin Allah, al-islam shine musulunci. Wannan ya kamata kowa ya ji da kyau. Babu wani addini amsashe a gurin Allah sai musulunci. Allah ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nema wani addini wanda ba musulunci ba, to ba za a amshi wannan addinin ba, kuma ran tashi alkiyama yana cin asara. Wajibi ne musulmi su gane wannan hakikar, dan ana yaudarar wasu musulmi da sunan zaman lafiya, da sunan al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, sai mutum Allah mai cewa ai duk addinan ma duk ɗaya ne.
So lalle ba laifi a zauna lafiya, ya zama wajibi ma a zauna lafiya. Amma zaman lafiya bai nuna cewa sai ka yarda da wani addini, sai ka yarda da addininsa sannan za ku zauna lafiya. A'a, shi ya addininsa ba ruwanka da shi, ba ka hana shi addininsa ba, amma kuma wajibi ne ya sani cewa kai kana kallon shi a matsayin kafiri ne, kuma in ya mutu cushi dan wuta ne. Watan ya kamata mu sani fa, daga cikin wajibi a musulunci shine duk wanda Allah ya kira kafiri ka kira shi kafiri, ka kudurta cewa kafirin ne. Kada ka kuskura Allah cewa na kafiri ne kai kuma ka canza mai suna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na cewa da Yahudi da Nasara, man sahaha madhhabahum aw shakka fi kufrihim fa huwa kafir. Duk wanda ya inganta mazhab na Yahuda da Nasara, ya ce ai su ma addinin su na gaskiya ne, kuma yayi shakka kan kafircin su, ya ce yana shakka, shi bai gama yanke shawara ba, yana bincike, har yanzu bai gano cewa Yahudu da Nasara musulmi ne ko musulmi ba ne, to wannan ya sa ya zama kafir. Ba yanda za a yi ka zama musulmi sai ka yarda cewa shi kadai ne gaskiya. Kuma mu musulmi muna addini ne akan tabbas, ba akan wai lalibe cikin duhu muke ba. A'a, tabbas 100% wannan addini na Allah ne. Zalikal kitabu la raiba fi. Babu shakka akan Qur'ani, babu shakka akan musulunci. Haka ke son musulmi ya rayu. Manzo Allah sallallahu cikin hadisi ingantacce yana cewa wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma la yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billadhi bu'ithtu bihi illa dakhala an-nar. Manzo Allah ce ya rantse da wanda ke ransa ke hannunsa, ba wani cikin wannan al'umma da zai ji labarin an aiko sa, ko ba Yahudi ne ko ba nasari, kuma ya mutu bai yi imani da abin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba, face sai ya shiga wuta. Ba mai shiga aljanna sai musulmi. Inna jannata la yadkhuluha illa nafsun muslima. Haka manzo Allah ya ce ita aljanna ba mai shiganta sai musulmi. To addinin da Allah ya yarda shi kadai shine musulunci. Lalle wannan zamanin akwai kungiyoyi iri-iri, akwai dabaru iri-iri da ake a ƙoƙarin a nuna cewa a wayannan addinan guda uku, musamman Yahudi da Nasara, su ma addinin su gaskiya ne. Har an yi ƙoƙarin yin wani gurin bauta a ainihin Dubai, Imarat, wai sunan shi Albaitul Ibrahimi, ko kuma Addiyanul Ibrahimiyya. Wai ana so a yi ƙoƙarin a yi haɗa addini, convention kenan, haɗa tsakanin musulunci da kuma Yahudu da Nasara, a yamutsa a samar da addini ɗaya wanda kowa ya da Annabi Ibrahim. A yi sabon bugu, a buga Ƙur'ani da Attaura da Injila a musu bugu guda ɗaya, kuma a yi wani ƙaton gurin bauta wanda ya shafi harkar musulunci da Kiristanci da Yahudanci. Wala duk wanda ya shiga wannan ya ƙudurce wannan, to wallahi ya zama kafir. Babu wani addini a gurin Allah sai musulunci. Inna ad-dina inda Allahil Islam, ay ash-shar'u al-mab'uth bihi ar-rusul, shine shari'ar da aka aiko da manzanni, al-mabni ala tauhid, wanda aka gina shi akan tauhidi. Bayan zuwan manzon Allah ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi annabi. Haka kuma kafin zuwan manzon Allah duk annabawan da suka rayu kafin shi su ma kan musulunci suka rayu. Ba wani annabi da ya wani addini in ba musulunci ba. Wa fi qira'atin bi fatihi anna, wata qira'ar maimakon inna sai zama anna, sai zama badal min annahu badal ihtimal, sai zama badal ne na can da annahu, da manan shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To an karanta anna ad-dina, ay wa shahida anna ad-dina inda Allahi al-islam, sai zama daga cikin shaidar kuma akwai cewa addini a gurin Allah shine musulunci. Wa maktalafa alladhina utul kitaba, wanda aka baiwa littafi al-yahud wan nasara kenan ko, ba su samu saɓani ba fi dini, addini alladhi huwa al-islam, wanda ke shine musulunci, bi an wahada ba'd wa kafara ba'd, ta yanda wasu suka rayu akan tauhidi, wasu kuma suka kafirce, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, face sai bayan ilimi ya zo musu bi tauhidi, na tauhidi, baghyan, saboda zalunci da hasada, min al-kuffar, daga kafirai, bainahum, tsakaninsu. Ai makhtalafu illa lil baghi bainahum, ba su samu saɓani ba sai saboda zalunci, ba wai a'a hujja bace ba a kafa musu ba, a'a tsabar jahilci, abin nan zalunci ne da kuma hasada. Yasa babu wani bai Yahudi da zai ce wai bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai saboda bai gamsu ba, ko kuma saboda babu ainihin hujjoji kwarara da suke tabbatar da annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sai dai kawai bagyan bainahum, ko hasada kawai ta hana su imani, amma lallai sun yarda cewa sun tabbatar cewa shi annabi. Shi sai ya ce baga la li ghairi, ba wani dalili ba ne.
Fa Aqaba bi jaza'i mithli amalihim, to sai biyo baya da ambatan sakamako irin na aikin su. Fa qala, sai ce wa man yakfur bi ayatillah, wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, to fa inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar sakamako ne, ay almujazatu lahu, mai gaggawan yin sakamako ne gare shi. Na'am, sai ce
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Na'am.
فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Na'am.
إن الذين يكفرون بآيات الله
Na'am.
ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Na'am.
حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. Allah ce fa in hajjuka, in sun yi jayayya da kai, ai khasamaka kuffar, kafirai sun zo suna kusuma da kai ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi dinil Islami, game da nagarta ko ingancin wannan addinin na musulunci, duk da haka suna musu ba da qiyamul hujjati alaihim, bayan hujja ta tsayu a kansu, to fa qul lahum, kace musu aslamtu wajhiya lillah, ni dai na miƙa wuya na ga Allah. Mana bayan an faɗa sun faɗa, an kafa musu hujja, amma suka ci gaba da jayayya, kuka ce ni na miƙa wuya ga Allah, ku kuma gawa kuka miƙa wuya. Ya ishe musulunci dalilin cewa addini ne na gaskiya. Shi musulunci shine kawai addinin da ake bauta ma Allah shi kaɗai ko? Allah da yayi sama, Allah da yayi ƙasa, to addinin musulunci addinin Allah da ya sama da ya ƙasa ne. To na miƙa wuya ga Allah, kai kuma wa ka miƙa wuya gare shi? Sai mu gura tsakanin nawa Allah da naka, ko ba ka ba? Fa qul aslamtu wajhi lillah, na miƙa wuya ga Allah. Isa a duniyan nan ba babu al'ummar da take da alaka da sama kai tsaye sai al'ummar musulunci. Mu ne muke da alaka da sama, mu ne Allah da ke sama, to Allah mu ne, kuma babu wani Allah sai shi. Mu ne muke da littafin da muke da garantin daga sama ya fito. Wannan Qur'anin fa daga sama yake, daga can fauka sab'a samawat ya sauko. Duk wani hukuncin sallar da muke daga sama aka kawo ta, ko ba ka ba ne? To ga mu yan gata ne kenan. Li ummatil islam man fi sama wa li dinil islam man fi sama. Al'ummar musulmi Allah da ke sama nasu ne, manan nasu ne a matsayin abin bauta, duk da shi Allah shi ya halicci kowa ko, amma mu ne muke da za mu bauta masa. Saboda faqul aslamtu wajhiya lillah, kace na miƙa wuyana ga Allah, ai in qattu ana, ni na jawo zuwa ga Allah, wa man ittaba'an, da kuma wanda ya bi ni. Wa khassa alwajh wa khussa alwajhu bizikr, ya ce aslamtu wajhiya ko, na miƙa fuskata, ya keɓanci fuska da ambato li sharafihi, saboda girman fuska, fa ghayruhu aula, idan fuskan mutum ta bi to ai sauran jiki shi ma min babu aula ko. Sai ce wa kullil ladina utul kitaba, ka ce ma waɗanda aka baiwa littafi, al-yahudu wan nasara kenan, wal ummiyina, da ma wanda ba su da littafin, su ne ummiyai ko mushrikil arab, Masu mushrikan Larabawa, ka ce musu a aslamtum, shin kun musulunta? Ay islamu, aslimu, ku musulunta. Innahu qad atakum min albayyinat, lalle fa dalilai, hujjoji sun zo muku, ma yujibul islam, abin da yake wajabta musulunci. Watan an riga an kure, abin da ya rage kawai ku musulunta. Kama ana jira ne, a aslamtum, kun musulunta ko yanzu da saura me kuke jira? Ka san mutumin da ka kure, ba dole ka tambaye shi yaya ka mika wuya ko? To shi ne ake ce masa kun musulunta, kun mika wuya, saboda an riga an gama da ku. Domin duk abin da ya zo muku yana wajabta ku mika wuya. Wa yaktabi husulahu la mahala, abin da aka kawo na hujja yana hukunta samuwar musulunci babu makawa. Fa hal antum aslamtum, shin kun musulunta kun bi gaskiya? Aw antum ala kufrikum, ko kuna kan kafirci? Sai ce fa in aslamu faqad ihtadaw, in sun musulunta to sun shirya, in ba su musulunta ba ba su shirya ba. Wato nan musulunci yana nuna cewa manzala sallallahu fa yana magana ne akan tabbas, ba wai ya zo ba ne yana magana akan shaci faɗi. Domin bisa kaddarawa, duk lokacin da wani wanda yake ikirarin wani abu ya bayyana, kamar misali sai wani ya zo ce shi likita ne, kuma ya dinga kalubalantar likitocin gari, ba a cika samun haka ba. Idan mutum yana ƙaryar likitanci, to za ka ga yana ɓoyewa, bai so su haɗu da mene likitocin gaskiya ko? Idan kuma ma sun haɗu, to zai nemi sulhu, ko ba ka ba ne? Zai girmama su, ya musu faranci don su da cewa shi ma mene, shi ma likita ne, amma ba zai zo ya ƙalubalance su ba alhali ya san shi mai ƙarya yake. Haka mutum ba malami ba ne, to duk inda ya san malamai suna gurin zai kauce, zai je inda ba malamai ya ci kasuwarsa shi kaɗai, ko ba ka ba ne? Duk da aka haɗu da malamai kuma zaka ga ba zai cika baki ba, sai ga yana neman sulhu saboda kada su ce shi ba malamin ba ne. To lokacin da manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya samu Yahudawa su ne malaman duniya, da Yahudu da Nasara su ne malamai, su suke da ilimi. Yi zaki ce musu ma Ahlul kitabi ko ma'abota littafi. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa kaddarawa ba Allah ba ne ya aiko sa, to da zai iya cika baki a cikin mushrikai, ko baka ba ne? Tunda su ma duk ƴan uwa ne. Amma in ya zo cikin Yahudawa to zai nemi sulhu, ko baka ba ne? Saboda ya san su suna da ilimin da za su gane annabin ne ko ba annabin ba ne. Amma sai ga manzo sallallahu alaihi yana kalubalantar su, yana cin gyaran su, ko baka ba ne? Kaga wannan fito na fito din da manzo Allah ke da Yahudu Nasara, yana cewa fatu bit taurati fatuluha in kuntum sadiqin, ta yana cewa lalle da gaske ki baya tsoron su, kuma ba za su iya tona mai asiri ba. Yasa ce fa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum, sai ya hada su masu ilimin da jahilan duk ya musu kuɗin goro, ce kun musulunta? Yace fa in aslamu faqad ihtadaw, in sun musulunta to sun shiryu. Kaga wannan Qur'ani da jin shi ka san maganar Allah ne, ka san wanda yake da tabbas da garanti ne yake magana, ba wanda yake neman sulhu ba. Isa kullun zaga musulunci yana kura Yahudawa, a ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Da Yahudu da Nasara in sun yi imani da abin da ku musulmi kuka yi imani da shi to sun shiryu, in kuma sun juya baya to suna cikin saɓani, kuma Allah zai ma maganin su, kuma yayi maganin su, ko baka ba ne? Wani zai ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, ya ce qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Yace ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kai wani zuma ya ce kai laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Isa ibn Maryam, inna Allaha thalith thalatha, wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Sai ce mene? Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullah anna yufakun. Kaga duk wannan kai ka san cewa Qur'ani in ba daga Allah yake ba za ka samu wannan cika bakin ba. Kamar yake daga Allah yake ba cika baki ba ne, hakika ce mai abin ne yake magana. Isa ce fa in aslamu faqad ihtadaw, in sun shirya, in sun musulunta sun shiryu min ad-dalal daga bata, wa in tawallaw, in sun juya baya anil islam game da musulunci, to kai babu ruwanka, fa inna ma alaikal balag, lalle kai abin da ke zama wajibi akan ka shine mene? Ka isar, ay at-tablighu lirrisala, ka isar da sako.
Watan nan kaman wani lallashi ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda bai musulunta ba to ba wai kai ba ne baka iya isar da saƙon ba, a ka isar amma shiriya ce bata zo masa ba, domin fa inna ma alaikal balag. Inda tsabar iya bayani yana sa kowa ya musulunta to da kowa ya musulunta, ko baka ba ne? To amma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, fa inna ma alaikal balag, kai naka ka isar kuma ka isar din. To amma game da imani ko wallahu basirun bil ibad, Allah shine masani wanda yake ganin bayansa, ya san wanda ya dace da shari'a sai ya datar da shi zuwa ga shari'ar, wanda bai dace ba kuma sai a bar shi. Fa yujazihim, sai ya saka musu. Sai ce innal ladhina yakfuruna bi ayatillah, lalle masu kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, kuma suke kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Sai kawo shi na kira gaskiya da aka sani da ma wanda ba a sani din ba, shine bighairi haqq, kowace irin gaskiya, babu wata gaskiya da za ta halatta mutum ya kashe annabawa. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma masu kashe ainihin masu umarni da adalci minan nas cikin mutane, malamai kenan ko? Allah ce ka musu bishara da azama mai radadi. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa lalle ashe takurawa malamai masu kira zuwa ga Allah da yaƙar su ba ƙaramin laifi ba ne. Isa Allah ya gwama tsakanin masu kashe annabawa da kuma masu kashe alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, masu umarni da kyakkyawan aiki cikin mutane. Kuma yana da cewa lallai wannan aikin shine daman babban aikin annabawa. Yasa ma daga cikin mafi ainihin akhassu sifatil mu'minin, keɓantaccen sirfa ta mu'minai shine al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yasa ya bambance tsakanin mu'mini da munafiki, ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Kaga munafikai kenan. Yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sai ya ce wa humul yahud, masu wannan aikin su ne Yahudawa. Wa ruya arwaitu annahum qatalu 43 nabiyyan, akwai ran da suka kashe annabawa ainihin 43. Fanahahum 170 min ubadihim, daga samu mutum 170 cikin masu bauta cikin su suka musu wa'azi, faqataluhum, suka kashe su. Wa qad qasadu qatala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa sun yi niyyar su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, walakin Allah asamahu, sai dai Allah ya tsara annabi kamar yadda yayi alƙawari cewa wallahu ya'simuka minan nas. Akwai sanda wata bayahudiya ta ainihin dafa nama ta sa guba a ciki ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ɗauka ya gatsa, Allah ya sa naman yayi magana ya gaya wa manzo Allah cewa akwai guba a ciki. Wani sahabi ya ci nama, amma manzo Allah ya gatsa ya furzat, yasa aka kamo mata. Me yasa kika yi wannan abin da kika yi? Ta ce na yi niyyar ne in kai ba annabi ba ne in kashe ka kowa ya huta, idan kuma kai annabi ne na san ba zai fitar da kai ba. Haka akwai lokacin da manzo Allah ya je garin Yahudawa unguwarsu dan wani sulhu da ake so a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ƙarƙashin wata ainihin rumfa yana jiran Yahudawa su zo domin an yarjejeniyar zaman lafiya. Sai wasu daga cikin shaƙiyai a cikinsu suka ga manzo Allah cikin mutum biyu ko mutum uku, suka ce to kun ga, suka koma gefe, wannan mutumin yau kun same shi shi kadai, da wahala ku gan shi shi kadai, amma yau gashi shi kadai. Saboda haka akwai katon dutse a saman rumfan nan, a samu wani ya hau ya ainihin turo mai wannan dutsen, kowa ya mutu kowa ya huta. Sun yanke shawara za su yi haka. Nan take Allah ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da Yahudawa suka shirya, sun shirya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tashi da sauri ya koma Madina, ya ce a shirya a je za a yaƙe su. Su ne Yahudawan Bani Nadir, sun warware alƙawari, domin ƙoƙarin kashe annabi warware alƙawari ne. Kamar da malamai suka yi ijma'i cewa duk sanda aka yi yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin musulmai da kafirai, to aka samu kafiran suna zagin annabi, to wannan zagin annabin ya warware duk wani alƙawari da ke tsakanin musu. Balantana kuma ƙoƙarin kashewa annabi. To yasa ake ambatar kashe annabawa da kuma kashe malamai a tsaye ɗaya daga cikin ayyukan Yahudawa na da da na yanzu.
To Allah ce fa bashirhum, ka musu bushara, ay alimun, ka sanar da su, bi azabin alim, da azaba mai radadi, mu'limun, mai radadi. Wa zaka wa dhikrul bishara tahakkumun bihi, ambatan bishara to wannan kaman an musu izgilanci ne, domin bishara akan kawo ta ne sanda za a baka alkhairi ko, amma nan sai ka ce fa bashirhum bi azabin alim, bishara kuma tahakkum, an musu izgilanci, ka musu bishara da azaba mai radadi. Yace wa dakhalat al-fa'u fi khabar inna, kuma fa'un ta shiga kabar na inna, domin ya ce fa bashirhum innal ladhina, alladhina ɗin nan shine ismu inna, fa bashirhum bi azabin alim, wannan jumla fi'iliya ita ce khabar inna. To sai ce an kawo fa'un cikin khabar inna li shubhi ismiha al-mawsul bi shar, domin ismu inna al-mawsul yayi kama da ismu shar, to yasa ka kawo fa'un waqi'a fi jawabi shar. Sai Allah ce ulaika alladhina habitat a'maluhum, wadancan masu ƙoƙarin kashe annabawa ko kashe malamai, ayyukansu sun lalace, ay batalat a'maluhum, ayyukansu sun lalace, ma amiluhu, abin da suka aikata, min khairin, na alkhairi, ka sadaqatin, kaman saraka, wasilati rahim, da sada zumunta, fi dunya wal akhirah, anan duniya da lahira aikin su ya lalace. Fala atidada biha, to ba za ba kallon aikin su a matsayin aikin alkhairi, ba a lissafa duk wani abin da suka aikata a nan duniya na alkhairi, domin sun kafirta, wanda ya kafirta kuma in ya je lahira bai samun komai. Li adami shartiha, saboda rashin cikar sharɗin aikin alkhairi shine imani. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani mai taimako ko ya yake, ai mani'ina min al'azab, ba su da wanda zai hana azaba ta sauka kansu. Allah kiyaye. Sai ce mi?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب
Na'am.
يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق
Na'am.
ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا
Na'am.
قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce alam tara, baka gani ba, ai tanzur, baka gani ba, su'alu ta'jibin lin nabi, tambaya ce ta ban mamaki ko sa manzo Allah yayi mamakin su, aw li kulli man tata'atta minhu ru'ya, ko kuma ga duk wanda zai yi ya ga min hali ahli kitab, zai ga halin ahli kitab, to lalle akwai abin mamaki a ciki, ko kuma ya ji labarin su, wasu sani'ihim, da kuma ganin mummunan ayyukansu, wa taqrirun lima sabaqa min anna ikhtilafahum, da kuma tabbatar da abin da ya gabata cewa sabanin su inma kana ba'da ma ja'ahum al-ilmu bi haqiqatihi, ya faru ne bayan ilimi da haƙiƙanin abin da aka saukar ma manzo Allah ya zo musu. Baka gansu ba ilal ladina utu nasiban min alkitab, wanda aka ba su rabo na littafi, ai hazzan rabo na littafi shine at-taurat, an ba su at-taura, yud'auna ila kitabillahi, wannan yud'auna jumla ce haliya, hal ana kiransu ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, dan yayi hukunci tsakaninsu, fi khilafatihim, a cikin sabaninsu, wa shu'uni hayatihim, da al'amuran rayuwarsu, wa ma'ashihim, da al'amuransu na yau da gobe. Amma fala yastajibu jami'an li hadhihi dawa, gaba ɗayan su ba sa amsa ma wannan kira. Sun mai tawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikin su ya juya baya, Wa hum mu'ridun, suna masu kauda kai an qabuli hukmihi, game da barin ansar hukuncin Allah. Kama hasala innal Yahuda zana minhum ithnan, kamar da ya faru Yahudawa wasu mutane biyu da mace da namiji sun yi zina. Fatahakamu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya suka kai ainihin ƙara wajen manzo Allah ya musu hukunci. Fa hakama alaihi ma bir rajam, sai manzo Allah ya hukunci cewa za a jefe su ne. Fa abau, sai suka ce a su a addinin su na Yahudawa ba jifa ake ba. Faji'a bit tawrati, sai aka kawo at-taura aka ce to a karanta. Fa wajadu fiha rajman, sai aka samu ayar jifa. Aka ce da kawo at-Taurat, wani mai ido ɗaya ana ce mai a'awar shine alaramman da zai karanta at-Taurat, sai ya sa hannun shi ya danne ayar jifan, sai karanta gaba da baya. To sai Abdullahi ibn Salam wanda yake ba Yahudi ne da ya musulunta, sai ce to ɗage hannunka mu gani. Yana ɗaga hannun shi, fa iza ayatul rajmi taluh, sai ga ayar jifa tana kyalli. To aka ce a musu hukunci, fa ghadibu, sai suka yi ainihin fushi. Wa yadkhulu fil kufr, yana shiga cikin kafirci, kullu man du'iya ila al-hukm bi kitabillah, duk wanda aka kira shi zuwa ga hukunci da littafin Allah, fa aba, sai ya ki, inkaran wastihzan, saboda inkari da kuma isgilanci. Kamar yadda ake magana Yahudawa sun lalace saboda an kira su zuwa ga littafin Allah suka kauda kai. To haka kuma wannan ya fi muni ga musulmin da za a kira shi shi ma a ce zo a ma hukunci da abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce, ya ce a shi ba zai zo kotun musulunci ba, shi ya je wata kotu. Wallahi duk wanda ya haka ya kafirta, in dai ya ce ba zai je kotun musulunci ba. Allah ya ce akhafu ay yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, kin tsoro suke, am yakhafuna am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Wanda za a kira cewa ya zo zuwa ga hukuncin Allah ya ce ba zai zo ba, shakka yake game da adalcin Allah. Allah ba zai ma adalci ba ne, ko suna ainihin tsoron kada Allah da manzansa su zalunce su. To matsalar tana da hatsari. Yace zalika, abin da ya haifar da haka, ai at-tawalli wal i'rad, juyawa da kauda kai da Yahuda suke yi, mummunan aqida ce ta haifar musu da wannan. Bi annahum qalu, ai bi sababi qawlihim, saboda su suna cewa, su Yahudawa kenan, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, ai wuta ba za ta kama mu ba sai 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Wato wannan mummunar aƙidar ita ta sa suke abin da suka ga dama. Ai 40 yawman, za mu kwana 40 a wuta ne, muddata ibadati aba'ihim al-ijl, gwargwadon kwanakin da iyayensu ko kakanninsu suka bauta ma dan maraki, sun mata zulu anhum, sai wutar ta gushe. A wani malin rawaya suna cewa in sun shiga wuta, su Yahudawa sun yadda za su shiga wuta, amma suka ce kwana 7 za su. Lan tamassan naru illa ayyamun ma'duda, suka ce duniya daman shekara 7,000 ne. A aqidar Yahudawa duniya daga farkonta zuwa tashin ta shekara 7,000 ne. Amma ta binciken zamani ma ya kareta wannan aqidar tasu. Duniya ta fi shekara 7,000. Dan a lissafin su ma yanzu bai fi sura shekara 40 a tashin kiyama ba. A lissafin su, dan yanzu a lissafin su ana shekara ta 6,450 da wani abu. Saboda haka sai suka ce to kowace shekara 1,000 da duniya ta yi, to za a ba su azabar kwana nawa? Kwana ɗaya. A kwana 7 kenan ko? Kun ga ashe gurɓacewar aƙida yana haifar da gurɓacewar mene? Aiki. Abin da sai Yahuda suke abin da suka ga dama, suna cewa za su shiga wuta amma kwana 7 za su yi ko kwana 40. Saboda haka sai su abin da suka ga dama, su kashe annabawa, su kashe mutane, su ce laysa alaina fil ummiyina sabil. Yasa ba abin da yake da illa kaman gurɓacewar aƙidar mutane. Duk masu saban Allah da ƴan kidnapping da ƴan waye, wallahi da raunin tauhidi da aƙida ne a zuciyarsu. Ko da musulmi ne amma suna da raunin imani. Kisa zaka ga daga cikin tarbiyya mummuna da ƴan dariƙa suke ma wasu shine tarbiyyar wusuli. A ce mutum yayi wusuli ko yayi fana'i, to ma'ana shi yanzu ya fice daga haƙiƙa, ya shari'a ya shiga mene? Haƙiƙa. A ce abin da ya ga dama shi dan aljanna ne. Shehu Tijjani ya lamunce ma mabiyin shi gaba ɗaya sai abin da suka dama. Kaga wannan zai kawo gyara ko barna? Sai abin da ga dama, su yi sata, su yi liwaɗi, su yi zina, su yi abin da suka ga dama. Saboda ya ce shi Allah ya bashi lamunin mabiyansa gaba ɗaya za su shiga aljanna ko me suka yi. Kaga wannan sun fi Yahuda lalacewa ko? Domin su Yahuda sun yi da za su shiga wuta, amma dai za su mene? Ayyaman ma'dudat. Amma shi cewa ya duk abin da mabiyan shi suka yi, matakar sun yadda shine shehin su, to sai ya fito da su daga, sai ya sa su aljanna.
Ko sun ki ko sun so. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abinda suke kirkira a addinin su shi ruɗe su. Mutaliqun bi qawlihi ma kanu yaftarun. Yani wannan yana da alaka da abin da faɗin sa ma kanu yaftarun. Yani abinda ya ruɗe su suke abinda suke ga dama shine abinda suka kirkira a addini, suka yi karerai cewa ranar tashar kiyama za a cece su ko kuma ba za su shiga wuta ba, ko kuma in sun shiga za su fito. To wannan ya ainihin rudar da su. Min qawlihim zalika, suna faɗan wannan ai inna aba'ahumul anbiya, cewa iyayensu annabawa yashfa'una lahum, za su musu ceto. Aw annahu ta'ala wa'ada Yaqub alaihi salam, ko kuma cewa wai annabi Allah subhanahu wataala yayi ma annabi Yaqub alkawari Allah yu'adhiba auladahu, wai annabi Allah ba zai ma ƴaƴan annabi Yaqub ainihin azaba ba, su ne Yahudawa kenan, illa tahillatal qasam, sai dai dan warware rantsuwa shine za a dan sa su kwanaki su fito. Wa hadha min ash-shubuhat fi ad-din, to wannan na cikin shubuhi a addini qadiman wa hadisan, a da da yanzu. A zuwa ce wani zai cece ka kai abin da ka ga dama, ko wani zai cece ka shikenan kai abin da ka ga dama, to duk wannan ƙarya ne. Fa kaifa ai kaifa haluhum, ya halinsu zai kasance idza jama'nahum, in muka tattaro su, li yawmin la rayba fi, ai fi yawmin la rayba fi, a cikin wani yini wanda babu shakka a cikin sa, wa huwa yawmul qiyamah, shine ran tashi alqiyama. Wa wufiyat kullu nafsin, kuma aka cika ma kowace rai min ahlil kitabi, cikin Ahlul kitabi wa ghairihim, da wasu su, jaza'an, aka cika sakamakon su, ma kasabat, jaza'a ma kasabat, sakamakon abin da kowa ya aikata, amilat ay abin da ta aikata, min khairin wa shar, na alkhairi da sharri, wa hum la yuzlamun, alhali su din ba za a zalunce su ba. Kuma wani kai ce to ai ma musulmi muna da aqida cewa duk mutum mai tauhidi in ya shiga wuta ba zai mene, ba zai dawo ba ko? To wannan yana da bambanci da maganar Yahudawa, domin su Yahudawa sun kafirce ne, sun kafirce ma Allah, amma kuma suna cewa in sun shiga wuta za su mene, za su fito. Amma mu musulmi cewa aka yi duk wanda ya musu da ingantaccen tauhidi to shine zai fito wata rana. Kuma shi ma ba a ce mutum ya je abin da ya ga dama ba ko? Domin mutum ya shiga wutar bai san ranar zai fito ba, ko ba ka bari. Saboda haka su Yahudawa sun kafirce ne sun yi cewa za su shiga wuta su fito. Amma musulmi cewa aka duk wanda ya mutu akan tauhidi to in ya shiga wuta akwai ran da zai fito watan wata rana, gila bayan shekara 1000 a ce ya fito. Kaga ko shekara 1000 ya mutum ya sha wahala ko? Allah kiyaye mu. Yawwa. Sai ce la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, bi naqsi hasanatin, ta hanyar tauye musu kyakkyawa, aw ziyadati sayyi'a, ko kuma ƙara musu mummuna. Fa hadha raddun li qawlihi, wannan raddi ne ga faɗin su al-mazkur wanda suka ambata, wa ibtalun, da kuma bata lima gharrahum, abin da ya ruɗe su, min isti'zami ma sayaqaw lahum, ta hanyar girmama abin da zai ainihin fada kansu, wa tahwil, da kuma dai tsorata girmama da nuna firgicin lima yahiqu bihim, abin da zai kewaye su min al-ahwal, na tashin hankali. Da ya ce wa kaifa, wannan kaifa din mabniun al-fatih ne fi mahallin rafi'i khabar mubtada mahzuf, khabar ne mubtadan shi an shafi, ai kama bayyana, kamar yadda muka bayyana, walhamdulillah, Allah shine abin godiya. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. To kamar yadda muka sani azumi ya karatu, to insha Allah wannan shine karatu na ƙarshe na tafsirin Juma'a Juma'a na mako mako a wannan shekarar, ko shine ƙarshe a wannan shekarar. Za mu tafi hutu saboda za mu fara kuma tafsirin azumi shi karan kansa, kuma abin da ya dace rana ita yau din kuma za mu fara tafsirin azumi insha Allah, kamar yadda muka saba muna tafsiri a wannan masallaci bayan sallar la'asar. So insha Allah an Allah kai mu ran Juma'a rana 29 kenan ko, ranar za mu buɗe tafsirin wannan masallaci. Muna fata Allah ya mana jagora. So duk wasu karatuka da ake yi kenan an rufe su, tunda an rufe tafsiri to an rufe duk wani karatu. Yau da asuba da gobe da jibi ba karatu, duk sai Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah. Muna fata Allah ya samu dace.
Amin.
Ƴan uwa masu ba da gudunmawa, masu ɗauka, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Duk da ba hutu za a yi ba ko?
Malam Yahuza Sunna TV, Allah saka musu da alkhairi. Muna addu'a ga wannan gidan Sunna TV, Allah ya sa musu albarka, da daraktan gidan Dr. Ibrahim Disina, Allah ya saka mai da alkhairi, da Malam Muhtar ka tafi da sarkin aiki, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, ya ƙara mai lafiya, da Malam Abubakar, shi ma sarkin aikin ne, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, da kuma akar makallahu Ustaz Malam Halid, muna fata Allah ya bashi lafiya, ya ƙara mai tsawon kwana da mu da shi gaba ɗaya, da sauran 'yan kwamitin masallaci, da ciyaman Alhaji Ahmad Majabaki, wanda kullum da shi muke tafsiri, shi ma wani alaramman ne, wata rana kila zai jabaki ko ba ka ba. Allah ya saka mai da alkhairi. Da ciyaman bidiya Alhaji Suleiman, da sauran 'yan uwa mahalatta wannan majalisi mai albarka gaba ɗaya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Kuma wannan aiki da muke yi da karatun da muke yi, Allah ya sanya shi fi mizani hasanatin. Allah ya sa yana cin ayyukanmu da muke yi dan shi, da masu yin da masu sauraron, Allah ya sa dan shi muke yi. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.